Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji mutane 10 sun mutu, wasu kuma sun jikkata a harin makamin rokar da ya fada garin Majdal Shams da ke yankin Tuddan Golan da Isra'ila ta mamaye. Rahotanni daga Sudan na cewa dakarun RSF sun kaddamar da sabbin hare-hare a birnin El Fashir da suka yi wa ƙawanya. A filin Lafiya Zinariya kuwa za ku ji bayanin jami'an lafiya kan baccin da ya kamata ɗan adam ya samu a kowace rana.
In babba ne, baccin shi ba zai wuce kaman in kai awa 7 zuwa awa 9. In kuma irin matasa ne, za ka ga wajen awa haka 8 zuwa 10 ya ishe su. Amma yara kamar ƙanana, su suna buƙatan bacci sosai.
Akwai kuma filin Gane Mini Hanya kan tallafin da gwamnatin jihar Yobe ta baiwa mata da kuma manoma. To amma bar mu fara da labaran duniya. Akalla mutane 10 aka tabbatar da mutuwarsu, wasu gwammai kuma sun jikkata a harin makamin rokar da ya fada garin Majdal Shams da ke yankin Tuddan Golan da Isra'ila ta mamaye. Isra'ila dai ta zargi ƙungiyar Hezbollah ta Labanin da kai harin, sai dai kuma Hezbollah ɗin ta musanta hakan.
This is the deadliest strike in the north of the country since cross-border exchanges.
Wakilar BBC ta ce wannan ne hari mafi muni da aka taɓa kaiwa iyakar Isra'ila tun watan Oktobar bara. Yawanci waɗanda lamarin ya shafa dai yara ƙanana ne waɗanda ke buga wasan ƙwallon ƙafa. Mai magana da yawun sojin wato Isra'ila Daniel Hagari ya ce suna shirin maidawa Hezbollah ɗin zazzafan martani nan ba da jimawa ba. Ma'aikatar lafiya da Hamas ke tafiyarwa a Gaza ta ce Falasɗinawa 30 su ne aka kashe, a wasu kuma sama da 100 sun jikkata lokacin da sojin Isra'ila suka kai hare-haren makamai masu linzami a wata makaranta da farar hula 'yan gudun hijira ke fakewa.
It is Gaza's daily ritual, the frantic scramble for survival.
Wakilin BBC ya ce wannan ita ce rayuwar da ake yi a Gaza kusan kowace rana, tashin hankali da kuma ƙoƙarin ceto waɗanda suke numfashi. An garzaya da gawawwaki da waɗanda suka jikkata asibiti, cikinsu har da mata da ƙananan yara waɗanda ke yashe a ƙasa saboda ƙarancin gado a asibitin. Sojin Isra'ila dai sun ce suna kai harin ne domin a nan yankin wani kwamandan ƙungiyar Hezbollah, wato ƙungiyar Hamas, yake, inda kuma suke neman sa ruwa a jallo. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A ranar farko da fara wasan Olympics a birnin Paris na ƙasar Faransa, Australia da Belgium sun kai bantansu a tseren keke duk da ruwan saman da aka sheƙa kamar da bakin ƙwarya. A tseren mata dai Grace Brown ta yi ƙoƙarin kaucewa tsukakkiyar hanyar mai cike da gargada a tsakiyar birnin Paris, lamarin da ya kai ta ga nasarar ɗaukawa Australia ɗin lambar yabo ta zinarin farko a gasan. A ɓangaren maza kuwa, ɗan wasan tseren Belgium Remco Evenepoel ya ɗauki lambar yabo ta zinare, sai kuma ɗayan ɗan wasan tseren da ya ɗauki tagulla. Har yanzu dai China ce a sahun gaba, inda ta ɗauki lambobi biyu na gwal tun bayan fara wannan wasa. Tsohon mataimakin shugaban Amurka kuma ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa Donald Trump ya sanar da shirye-shiryen da yake na ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓe, inda ya yi watsi da shawarar da aka bashi kan tsaron lafiyarsa bayan yunkurin kashe shin da aka yi a makonni 2 da suka gabata. Ya dai wallafa wannan bayani ne a shafinsa na sada zumunta wato Truth.
Mr. Trump said the Secret Service had agreed to, as he put it,
Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ya ce jami'an tsaro sun yi masa alkawarin bashi kariya, ya kuma ce babu wanda ya isa ya take wa kowa 'yancin faɗa albarkacin bakinsa. Ana sa ran Mr. Trump ɗin kuma zai gabatar da jawabi a babban taron koli kan kuɗin kiripto a Nashville. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a dai na nuna tagomashin da Mr. Trump ɗin ke samu ya ɗan ja baya tun bayan tsaida Kamala Harris a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Democrat a zaɓen watan Nuwamba. Rahotanni daga Sudan na cewa dakarun RSF sun kaddamar da sabbin hare-hare a birnin El Fashir da suka yi wa ƙawanya. Mazauna birnin dai sun ce an yi ta harba makaman atilari da ruwan bama-bamai tun daga safiyar yau Asabar, kuma sama da mutum 20 ne suka mutu. El Fashir dai shine birni na ƙarshe da yake yankin Darfur wanda ya rage a hannun sojin gwamnatin shugaba Abdul Fattah al-Burhan. Tun farkon shekarar nan ne kuma dakarun RSF ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo ko kuma Hemeti ke fafatawa domin El Fashir. Birnin kuma ya kasance sansanin da 'yan gudun wato hijirar da yaƙin basasar Sudan ya raba da mahallansu ke fakewa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A makon jiya ne hukumomi a jihar Yobe da ke Arewa maso gabashin Najeriya suka ce sun bullo da shirin bunƙasa kiwon awaki ga mata zalla kuma kyauta a wani mataki na haɓaka kiwon da sana'o'in dogaro da kai tsakanin mata. A ƙarƙashin shirin dai za a baiwa mace ɗaya akuya biyu da kuma ɗan taure ɗaya wanda ake fatan cikin wata 6 za su iya haifar 'ya'ya. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, gwamnan jihar Mai Mala Buni ya yi bayanin cewa matakin na ɗaya daga cikin shirin bunƙasa noma da kiwo ta hanyar bayar da tallafin kayan aikin noma da suka hada da tantan ko kuma tarakta da iri da kuma maganin ƙwari. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zahraddin Lawal.
Na farko, wannan jiha ta Yobe tana daga cikin jihohi da itilafin Boko Haram ya kassara, wanda kuma mu abin da muke duba, kamar yadda Hausa suka ce noma tushen arziki, ba abin da zai haɓaka tattalin arziki a wannan yanki namu a cikin gaggawa kamar noma. Kuma ko zama da ake yi a matsayin ƙasa Najeriya, mu nan an san mu da noma ne da kiwo. To idan muka bari noman ya kubuce, babu abin da za mu yi ko kuma ba mu abin da za mu kai maciya ta ƙasa a ce mu ma 'yan Najeriya ne ga abin da muke samarwa. To shi yasa muka ga cewa dole ne mu dukufa akan harkar noma. Ya za mu yi mu dukufa? Mutanen mu suna da ƙwazo, suna da kuma buƙatan noman, ya za a taimaka musu? To dole ne a matsayin mu a gwamnatance mu ga hanyoyi da za mu bi mu taimaka musu, mu ga cewa sun koma gonan kuma sun koma da ƙarfi yadda za su yi su fito da abinci da za su ci da wanda ma za su kai kasuwa su sayar su yi bukatunsu.
Kuma akwai kyakkyawan yanayi kamar tsaro ɗin kenan da za a yi aikin.
To ya in ba tsaro ma bai yiwuwa, domin mu abin da nan muka fi ba da ƙarfi, mu tabbatar cewa akwai tsaron, mu tabbatar cewa kowane ƙaramar hukuma 17 ɗin nan kowanne suna zuwa gonakinsu. Kuma wannan shine abin da muka yi, mu tabbatar cewa babu barazana na rayuwa wanda mutane za su tsorata su je gona. Kuma wannan shi ya kawo ma harkan ilimi da noma da sauransu, komai da kasuwanci da duk abin da yake gudana a jihar Yobe sakamakon sauƙi ne da aka samu a fuskan tsaro. Shi ya sa ma muka samu muga cewar mun tallafa wa manomanmu da kayayyakin noma wanda zai taimaka gaya wajen manoma su samu su yi noma cikin sauƙi.
Kun ƙaddamar da wannan rabon tallafi, kamar me da me ya ƙunsa, tunda kun gano cewa manoman nan suna buƙatar tallafi kuma ana so matasa su shiga?
Eto, ka san na farko noma bai yiwuwa a yanzu irin na zamani ba tractor. Mun samu Eh, tantan, wanda mun samar da tractoci ɗin nan wadatacce da za ta wadata a jihar Yobe tun daga kan manyan tantan zuwa ƙanana na hannu mun kawo su.
Wato tantan kenan.
Sannan kuma mun samar da iri iri na zamani, iri wanda zai ba da amfani. Wannan mun haɗa da ƙwararru mun sayo iri, sannan kuma mun sayo magunguna na feshi na ƙwari da kuma na ciyawa, sannan kuma mun samar da taki wadatacce yadda zai wadatar da mutanenmu a daidai gwargwado, da kuma injin ɗin ban ruwa na mai amfani da hasken rana. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwa da muka kawo. Mun kawo mashina na malaman gona, kowane anguwa mun horar da malamin gona guda da zai kula. Sannan mun siyo motoci da za mu baiwa ainihi masu sa ido a su malaman gonan na kewayawa. Sannan kuma mun samar da mashin injina na casa. Casan nan kuma kowane irin nau'in amfanin gona ne wannan injin ɗin zai iya casa shi, in ma masara ne, in ma gero ne, in ma maiwa ne, in ma alkama ne, in ma shinkafa ne, ko ma menene. Za mu ci gaba da yi mu tabbatar cewa manomanmu sun wadata, sun samu kayayyaki da zai taimaka musu a wajen harkar noma.
Kamar yaya tsarin zai kasance na manomi ya amfana daga waɗannan kayayyaki da aka ƙaddamar?
Eh, to mu an zakulo ainihin manoma ne, ba wanda za mu baiwa kayan su sayar ba. So kaga in daman mutum manomi ne, in ka bashi noma, idan mai noman rani ne, ga injin ban ruwa na noman rani wanda yake aiki da wutar lantarki, musamman ma yanzu da ake tsadan man mai ko na fetur ko na diesel. So kaga ya zai taimaka sosai wajen ganin cewa lalle ba kashe kuɗi kenan. To kaga wannan zai taimaka ƙwarai da gaske ma manoman masu noman rani.
Rahotanni na cewa lokacin da kuke ƙaddamar da waɗannan kayayyaki, kayi gargaɗi ga mutane waɗanda idan an ba su wannan kaya za su iya karkatar da shi su kai wasu jihohi su sayar. Kamar takamaimai me za ku yi musu idan kuka samu irin waɗannan mutane?
Eh, to ka san ba ma fatan hakan ma ya faru, amma ka san ba a rasa guragurbi wanda shi tunaninsa abin da zai ci yanzu ne. Ba yi da tunanin abin da zai amfane shi, ya amfani makwabtansa, ya amfani garinsu. Domin ana maganan tractor irin na noma, eh, abu ne da kai kaɗai zai yi wa amfani ba, zai amfane ka, ya amfani unguwanku, ya amfani makwabtanka, ya amfani garinku. To sai ka ɗauka ka je ka sayar. To kaga baka taimake mu ba, baka taimaki kanka ba, baka taimaki al'umman da kake rayuwa a cikin su ba. To shi yasa muka yi wannan gargaɗi, muka ce jami'an tsaro su taya mu sa ido, duba da yadda irin kaya da muka raba, ba ma so kuma ya kasance washe gari a ga kayan nan a kasuwa an kai sayarwa.
Amma kamar kun yi, akwai kwamiti wataƙila zai riƙa bibiya, kun haɗa da ƙungiyoyin manoma da sauransu.
Shi yasa shi yasa akwai jami'an tsaro, akwai malaman gona. Malaman gonan nan sai da muka ɗauke su aiki, muka horar da su. Kowane anguwa 178 ɗin nan, kowanne gashi nan mun ba su mashina sabbi, sannan kuma mun samar da motoci sabbi na ainihin masu sa ido wa'annan malaman gonan, wanda za a tabbatar su ma suna kan aikin su ne.
Akwai bayanai da ke nuna cewa a bana mai yiwuwa a samu ɗaukewar ruwan sama da wuri saboda batu na sauyin yanayi, shi sa ake cewa manoma su nemi iri mai jurewa da kuma yi da wuri da samar da yabanya mai yawa. Kun yi la'akari da wannan wajen samar da irin a yayin da kuka ƙaddamar da shirin bunƙasa aikin noma a Yobe?
Eh, mu dai mun kawo iri wadatacce, mun kawo iri na alkama, mun kawo na shinkafa, mun kawo na masara, mun kawo na gero, mun kawo na dawa, mun kawo iri daban-daban. Kuma dalili da ya sa muka sa ƙwararru da malaman gona a ciki, wa'annan duk abin da wani zai kawo na wani tunanin ko canjin yanayi, ko kuma ga irin da za a yi amfani da shi, ko kuma wannan yankin ga abin da za ku shuka, can yankin ga abin da za ku shuka, wannan ya rage wa ƙwararrunmu da malaman gonanmu. Su ne abin da ya sa muka ɗauke su, kuma ma muka saya musu kayan aiki da saboda yadda za su je kowane lungu da saƙo na jihar nan, su sun san kowane yanki, ga irin ƙasan shi, ga irin yanayin shi, ga irin tsarin shi. Su suka san yadda za su yi da ƙwarewa, horon da aka ba su da ƙwarewansu, su suka san yadda za su aza manoman nan kan turba yadda za a yi amfana baki ɗaya.
Nan da 'yan shekaru ya kake hango jihar Yobe irin wannan kaya da kuka saya kuka raba manoma ta fuskar samar da abinci?
Eh, to alhamdulillah, a dama mu jihar Yobe an san mu da noma, kiwo da kasuwanci, kuma wannan shine abin da muka sa a gaba. Amma duka babu abin da zai inganta idan babu noman, saboda kowa noman nan shine abin da ake amfanin noma, shine abin da kowa yake ci, ko mutumin birni ne ko mutumin karkara ne. To shi yasa mu dole mu ba noma ƙarfi, mu ba ilimi ƙarfi. Kaman a ɓangaren in ka ɗauki matasa, yara da suka gama digiri, mun ɗauki 15 biyar a kowane anguwa guda 178 nan, kaga sha biyar biyar, Eh, mazaɓu 15 biyar so 178.
A mazaɓu kenan, eh.
Kaga mun yi su ne saboda kamar yadda ake cewa yara manyan gobe, saboda su ma digiri nan da suka yi ta amfani al'umma, ta amfani 'yan uwansu da kansu. So kaga a ciki kaga mun bijiro da harkar noma, wanda kuma harkar noman nan wasu su ma sun zama malaman gonan. So ka gani duka daga cikin horo da ake bayarwa.
Kuma matasa ɗin ne.
Duka matasa ne. Ai duk harkar ma gaba ɗaya ka ɗauka tun daga karatun firamare har ka je university, harka ce ta matasa ai. To saboda haka ɗin babu abin da ya fidda matashi ciki. Saboda haka ne ake cewa ai yara manyan gobe. To ya za a ba yiwuwa a buge su baya kuma a ce su ne manya a gobe? Dole ne a koyar musu ko ma menene abin da suke ko.
Ma kiwo ne, in ma kasuwanci ne, in ma aikin gwamnati ne, in ma menene kake so kai, buƙata dai a ce kana sana'a. Dole ne gwamnati ta tashi ta ga cewar ta tallafa matasan da suke da sha'awan yi da gaske. Ba mu kulle muka ce mun daina ɗauka aiki, muka ɗauki matasan nan aiki masu digiri 15 biyar a dukkan mazaɓu da ward yankunan, don muna da 178, kuma kowanne mun ɗauki mutum 100, mun ɗauki mutum 15 biyar. So wannan ya zai cike gibi na ma'aikata da suke barin aiki saboda tsufa. Akwai mutuwa, akwai tsufa, akwai kuma ƙurewan lokacin aiki. Dole ka yi ritaya, dole na ɗauki wanda za su maye gurbin su.
Amma kamar su mata, wane tsari kuka yi musu a wannan shiri na haɓaka noma ɗin?
Mata ba mu bar su a baya ba. Yanzu muka fito da tsarin ba da awaki wa mata goma goma. Muna da mazaɓu 178, a ciki mun ɗauki mata goma goma da za a ba su awaki, awaki mata biyu da taure, wanda wannan zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin su ma. Duk wanda ta samu wannan akuya dai an san cewa tana iya haifuwa a wata 6.
Shekara sau
biyu a shekara, kuma wata akuyan tana iya haihuwa uku, wani biyu. To saboda haka kaga yanzu sai ka gani nan da nan kiwo din, harkan kiwon ya haɓaka. Kuma yawanci mata ɗin nan su ne iyaye masu shan wahala akan 'ya'yansu. To idan tana da ɗan abin da take juya take samun wani abu, to za ta iya ta tallafa wa gida.
Ɗimbin matasa, musamman maza, waɗanda yake ba su da ayyukan yi, kuma akwai wuraren ayyuka da wasu suka yi ritaya suka bari. Me kuke wajen ɗaukar ma'aikatan da cike gurbin irin wuraren da wasu suka yi ritaya?
Malaman makaranta mun ɗauki sama da 4,000. Ka gani wannan duka dole mu bijiro da wani hikima na ɗaukan malamai kuma da horar da su firamare da sakandare.
Gwamnan jihar Yobe a Najeriya Mai Mala Buni kenan. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kusan minti 13 a Najeriya, Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To madalla, yanzu kuma za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryenmu na filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC, wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. A wannan makon za mu tattauna ne kan batun muhimmancin bacci, musamman ma ga yara ƙanana. Wata makala da aka wallafa a shafin sashen Turancin Ingilishi na BBC Bitesize ta jaddada muhimmancin bacci ga lafiyar ƙwaƙwalwa da walwalar ɗan adam. A makalar wadda wakilin BBC Dr. Michael Mosley ya rubuta, ya ce samun isasshen bacci mai kyau na taimakawa wajen tsaftace ƙwaƙwalwa da tattara abubuwan da suka faru domin adana su na dogon lokaci, sannan yana kuma bunƙasa basira. Yayin da rashin ingantaccen bacci kan shafi lafiyar gangan jikin mutum da ta ƙwaƙwalwa, yakan kuma sanya mutum ƙara ƙiba ta hanyar yawan cin abinci wanda ba mai gina jiki ba. Wata gidauniya mai zaman kanta a Amurka da ke bincike kan samar da bayanai akan bacci, National Sleep Foundation, ta bayyana yawan sa'o'in baccin da ya kamata mutum ya samu a dare. Ga yaran da ba su fara zuwa makaranta ba zuwa masu shekara 12 a duniya, kamata ya yi su samu bacci na sa'o'i 10 zuwa 11 duk dare, a cewar gidauniyar. Sannan yara 'yan shekara 10 na buƙatar baccin sa'o'i 8 zuwa 9 a duk dare, yayin da manya kuma ke buƙatar sa'o'i 7 zuwa 9 na baccin dare a kullum. Wani binciken da shirin na BBC Bitesize ya yi da haɗin gwiwar Jami'ar Oxford kan bacci a Burtaniya ya nuna cewa kusan rabin waɗanda suka bayar da amsa kan tambayoyin da aka yi musu ba sa samun bacci mai inganci. Matsakaitansu na samun bacci na sa'o'i 6 ne da mintuna 48. Kuma mata sun fi samun matsalar da ta shafi bacci fiye da maza a ƙasar. Yayin da ƙasa da rabin yara a ƙasar ba sa samun bacci na tsawon sa'o'in da ya kamata. To bari kuma mu nufi jamhuriyar Nijar domin jin ra'ayoyin wasu iyaye mata kan muhimmancin sanya 'ya'yansu bacci.
In dai an ce yaro yana shan kwana, shi da kan kanshi zaka gani alamun yana shan kwana.
Saboda ko wasanni ne suke nan suna yi, zaka ganin yaro ya lafa. Kenan ku tai ku kwanta. In ma teleta suka kallo ka ga lalle lokaci yayi, kai ku kashe telan nan ku tai zuwa kwana. To kenan kowane yaro akwai lokacin da ya kashin barci ya tai ya kwanta, amma tare da taimakon uwaye. Saboda mi ba a son yara su kai dare ƙwarai suna falke.
To ai shi yaro da inda ya ƙoshi cikin shi ya cika, ni dai ban ga ba abin da zai yi kuma. Shi dai ba wani aiki ya iya ba balle ka ce ka sa shi aiki. Ba hira ba za ku yi da rana, ka ci abincin ya rana, yaro ya ƙoshi, sai aka tai ku kwanta. Sai ya kwanta huta kenan. Duk wata ƙiriniya da ya yi da sahen nan wayewar gari zuwa ƙarfe 1 na rana, ƙarfe 2 na rana, in ya kwanta zai huta, ƙwaƙwalwar shi ita ma ta huta.
Ni ba ni sa su kwana. Amma in dare yayi muna cikin ɗaki, kowa ya ƙare ɓannar shi. Kowa da irin ɓannar da yake yi, cikin ɓannan ne kowa ke kwanan shi. Dan namijin shi wajen haye-hayen shi in ya hau waje guda ya kwanta ya yi shiru, to dama lokacin kwana ya yi. Ita kuma ƴar ƙaramar da ta kaga ta zo kusa na tana lallake min, to lokacin kwanan ta ya yi.
Ni ina da lokaci ne, in na ga lokacin yayi sai in kire su su zo su kwanta su huta. Sai sun ci abinci sun ƙoshi, sun tai sun yi ɗan wasan su ba, in lokacin nasu da na ƙayyade na kwana yayi sai in ce a zo a kwanta, lokacin kwana yayi.
To bar kuma mu je ga masana a fannin kiwon lafiyar, inda a yayin wata ziyara da ta kawo Najeriya, wata likita wadda ke aiki a Ingila ta zo ɗakinmu na watsa shirye-shirye a Abuja, inda na tattauna da ita kan wannan batu na bacci. Ga yadda hirarmu ta kasance.
Sunana Dr. Sadiya Gumi, ni likita yara ce kuma ina aiki a Ingila a asibitin su ƙarƙashin National Health Service NHS. Gaskiya bacci yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam hadda kamar dabbobi ma. So kamar yadda muke ganin cin abinci wajibi ne, shan ruwa wajibi ne, zuwa bayi, haka bacci yana da amfani sosai. So kuma in mutum baya samun bacci zai iya kawo matsaloli da yawa. Shi kuma bacci yawanci abin da yake kawo shi shine in kamar dare yayi akwai sinadari da ƙwaƙwalwa take fito da shi, a turanci ana kiran shi melatonin. So in wannan sinadarin an sake shi a jikin mutum shine zai sa mutum ya ji yana jin bacci. So yawanci kuma da daddare ne zai fita.
To ta ya mutum zai gane cewa yana samun bacci mai inganci ko kuma a'a?
So kowa da yanayin shi, amma dai irin masana lafiya sun ga cewa in babba ne baccin shi ba zai wuce kaman in kai awa 7 zuwa awa 9 ya ishe mutum babba. In kuma irin matasa ne za ka ga wajen awa haka 8 zuwa 10 ya ishe su. Amma yara kamar ƙanana su suna buƙatan bacci sosai. Za ki ga jariri da aka haifa sabo yana buƙatan bacci kusan awa 14 waƴansu har 17. So kuma ba yawan kawai baccin awoyin ake kallo ba. Ingancin baccin shi ma yana da muhimmanci.
Shin me yasa su yara ƙanana suka fi buƙatar dogon lokaci na bacci fiye da manya?
Kin san an ce yara manyan gobe. So a lokacin ne girman yaro yake faruwa saboda bacci yana da muhimmanci a rayuwansu, ƙwaƙwalwarsu ma ta zama developed. So kuma akwai abubuwa da yawa bacci yake irin taimakon yara. Za ki ga kaman in suna bacci suna samun bacci sosai zai sa ba za su inga kama ma cututtuka nan da nan ba. Garkuwar jikinsu zai ƙaru sosai. Banda wannan kuma in suna baccin nan a lokacin nan akwai sinadari abin da ake kira growth hormone wanda shi yake sa yara su ƙara girma su zama manya. So akwai abubuwa gaskiya da yawa da bacci ga yara yana da amfani. Kuma kin san kamar ma irin 'yan jarirai daga dai su ci abinci su yi kuka su yi kashi su yi bacci. So irin wannan baccin da suke yi in sun samu bacci mai kyau yana sa za ki ga yaronka ya tashi yana da kuzari lokaci da rana saboda ya samu isasshen bacci.
To akwai wani bambanci ne tsakanin baccin rana da baccin dare?
Jikin mutum ya kamata ya saba da koyaushe da ƙarfe 9n daren nan yayi, so lokacin ne ka riga ka saba mishi sai wannan sinadarin za a sake shi sai ka ji kana jin bacci. So da rana kuma zan zaki ga akwai waɗanda kila suke aikin Irin shift, kamar maybe masu aikin asibiti ko masu aikin kila media, irin gidan rediyo yanzu haka kila kuna yi cikin dare, ko kamar irin matuƙa jirgi masu yawan tafiye-tafiye. So wata rana ba za ka iya samun wannan baccin cikin dare ba, so dole ka yi shi a rana. Ya kamata in za ka yi baccin nan ka tabbata cewa ka yi kamar dare ne, so kamar ka ja labule, ka kashe wuta, to shine zai sa ka wannan kwakwalwarka ta ji kamar oke yanzu dare ne, sai ka yi baccinka sosai. Sannan kuma wa'yansu koda sun yi baccin dare, da rana za su ji suna ɗan jin gyangyaɗi. Shi ma wannan ɗan gyangyaɗin ka yi shi na kila minti 10, minti 20, shi ma ana ganin cewa yana da amfani.
To idan yaro bai samu wani isasshen baccin fa, waɗanne matsaloli ne hakan zai iya haifar mishi?
Gaskiya akwai matsaloli da yawa, saboda rashin bacci zai iya sa su rashin mai da hankali. Za ki ga yaro kila ya tashi yana kuka da yawa, bai son ya je makaranta saboda bai samu isasshen bacci ba. Za ka ga yaro yana fusata, irin dai kawai ka ga dai ya rikice maka. Yes, rashin baccin nan gaskiya zai iya kawo matsaloli da yawa, har dai irin na ƙwaƙwalwa.
To idan muka duba yanayinmu na nan nahiyar Afirka, waɗanne matakai ne iyaye za su yi ɗauka musamman ganin cewa sun tabbatar da cewa yaran su a ƙanana sun samu bacci ingantacce?
Kin san yanayin yanzu, sadda kila mu muna yara ko yaushe muna waje muna wasa, irin kafin mu dawo gida mun gaji, nan da nan kawai mun ci abinci za mu kwanta. Amma saboda yanzu yanayin yanzu akwai talabiji, akwai irin intanet, akwai waya, so akwai games ɗin nan, gaskiya waɗannan abubuwan suna ƙara sa yaran yanzu ba sa bacci sosai. In zan ɗan baki labari, akwai lokacin ina asibiti a can, akwai yaro da kullum yana kan wasan kwamfuta ɗin nan, kuma irin wanda ana irin kashe-kashen mutane da abubuwa, so koyaushe in zai je ya kwanta kwakwalwar shi sai ta zama a wartsake take, so ba zai iya bacci ba. Har ya dawo cikin dare kawai yana ta wasan nan, uwayen ba su sani ba. Safiya yayi ya kamata ya je makaranta, amma sai ya ji bai son ya je makaranta. So akwai abin da ma ake kira, saboda su tsananin wasa da irin wannan game din, ana kiran shi Fortnite syndrome. So gaskiya uwaye ya kamata su lura. So abin da zan ba da shawara is, in kana da yaro ka sa mishi lokaci a kowace rana ƙarfe maybe 9 ko 8 ya kwanta kan gado na dare, ya tashi kila ƙarfe 6 ko 7 na safe, a ci gaba da wannan routine din. Sannan kuma kada su inga shan irin kaman coke da abubuwa kafin su kwanta, saboda ana kiran shi fizzy drink, irin zai iya sa su wartsake. Sai kuma a ɗaki ya kamata ka asa wa yara talabiji, saboda kila kai uwa kana tunanin yaro ya kwanta, amma yana cin yana kallon talabiji. Wayar su ma in za a iya ansa in za su je su kwanta, kada su shiga ɗaki da shi, don baka san me za su yi ba. Kuma wan suka kunna za su zama sun saba da wannan wasar akai akai, so ba a iya barin su, sai ki ga ya kawo musu matsala. Kada su sha irin tea ko coffee irin kafin su kwanta. Kuma irin yara da dama suna da matsalan daman an san za su iya samun rashin bacci, akwai magunguna da za a iya ba su in sun je asibiti. Kuma wa'annan akwai magungunan da ba a so a saba da shi, kada ya wuce kwana 3. So in ka je wata ranar likita, in ya san ɗanka yana da dama matsala kaman na baccin, za su iya ce maka a ba da irin wannan melatonin ɗin, amma sai likita ya faɗa. So kuma in manya ne kamar mu a can, akwai abin da ake kira asibitin bacci, wanda mutane in suna da matsalar bacci, ko yara ko manya, za su iya zuwa sleep clinic a duba a ga menene, a ga yadda za a iya taimakon su.
To madalla, duka duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, mu ma daga nan sashen Hausa na BBC za mu sallama da ku a madadina da na gabatar da shirin, Badriya Tijjani Kalarawi kenan, sai kuma Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Sai na ce muku mu kwana lafiya.